Ina makomar Portugal da masoyansu idan babu babban dodo? A ina aka kwana cinikayyar ɗan wasa Olise da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? An cimma yarjejeniya ta kai da kai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ɗan wasa Bruno Guimaraes. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana shirin sake miƙa tayi akan ɗan wasa Konsa. Barcelona ta sanar da ɗan wasa Frenkie de Jong ya samu rauni. Atletico Madrid suna kallon ɗan wasa Gabriel Martinelli matsayin wani babban zaɓi. Yau Arsenal sun gabatar da sabon ɗan wasan su Yoles. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun gabatar da sabon ɗan wasan su Adeyemi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa sun gabatar da ɗan wasa Garnacho. Manchester City sun gabatar da sabon ɗan wasan su Elliot Anderson. Yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun gabatar da sabuwar rigar su zaɓi na biyu cikin sabuwar kaka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli su ma sun gabatar da rigar su zaɓi ta biyu cikin sabuwar kaka. An sake fitar da sabon jerin 'yan wasan da suke mafiya daraja a kasuwar cinikayya daga Transfer Market. Wasu masana suna harsashen Sifaniya za ta iya koma da gasar cin kofin duniya na shekara ta 2030. Ga wani application wanda suke sai da data akan 250 1 gigabyte. Sannan kuma suna sai da 1 gigabyte akan 350 wadda za ta yi tsawon kwana 30 ta MTN kana amfani da ita. Sunan wannan application kuma Free Data App. Za ka same su a Play Store, sannan masu amfani da iPhone akwai link na website. Idan kuka duba a comment section, na ajiye muku link na Play Store da kuma na website. Sannan ga masu bibiyan mu a TikTok, ga link nan na ajiye musu a saman profile wanda za su yi amfani da shi kai tsaye ya kai su zuwa Play Store domin sauke wannan software. To, mu dawo mu fara daga lissafin farko. Wasu masana lissafin kuɗin shiga da fita daga tallallakin da ƙungiyoyi da kuma tawagar ƙasashe suke rabauta suna da harsashen cewa Portugal za ta iya yin babbar asara idan ya kasance ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya jingina takalmansa. Don haka suna ƙoƙarin an karar da hukumar ƙwallon ƙafa ta Portugal domin ta bujiro da wasu hanyoyin da su kasance hanyoyin da su taimaka mata wajen samun kuɗin shiga. Da zarar ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya yi bankwana da duniyar wasanni ko kuma ya yi bankwana da wasan ƙasa da ƙasa, hakan zai iya ja musu babbar asara kuma zai iya ja musu raguwar yawan mabiya waɗanda ya kasance suna kallon wasan Portugal da kuma cinikayyar da suke samu su yi ta ɓangaren siyar da riguna da wasu mabambantan abubuwa, wanda hakan yake da alaƙa da ɗan wasan da ya samu damar lashe kyautar Ballon d'Or sau biyar a tarihin ƙwallon ƙafa. Sai dai kuma bayan wannan, wani rahoto ne ya fito daga masana masu nazartar wasanni inda suke alaƙanta da Spain za ta iya sake samun damar ɗaukar World Cup na 2030 wanda za a yi nan da shekaru 4 kenan. Daga lissafinsu shine idan aka yi duba da tawagar da Spain ta samu damar lashe World Cup na wannan lokacin 2026, yana da alaƙa da matsakaita shekarun 'yan wasan da suke da su, wanda ya kasance nan da wannan lokacin za su kasance matasa kuma za su zo a gabar da za su iya ba da kyakkyawar gudunmuwar da ta wuce wannan a gasar cin kofin duniya. Hakan na da alaƙa da yawan 'yan wasan da Spain take da su wanda shekarunsu ba su ja sosai ba a lokacin da za a doka wannan gasa ta 2030. Idan muka yi duba irin su ɗan wasa Pedri, su ɗan wasa Nico Williams za su kasance a shekaru 27 ko 30 ma ba su je ba. Lamine Yamal, su Cubarsi duk za su kasance 'yan 25 ƙasa da Lamine Yamal shekaru 22, Cubarsi 23. Su Cucurella da suke manya za su kasance 'yan 31, su Oyarzabal 33, haka Olmo 32. Hakan sai yasa suke alakanta da Spain za ta iya samun kyakkyawar damar sake komawa da kofin. Sai dai za mu jira mu gani, wannan wani dogon babi. Rahotanni sun fito a yammacin yau daga Fabrizio Romano, an cimma yarjejeniya ta kai da kai, personal term kenan, tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ɗan wasa Bruno Guimaraes. Daga lissafin kwantiragin da zai kasance ya sanya ƙungiyar, sai dai ba a fitar da lissafin ya tsawon kwantiragin zai kasance ba. Zuwa wannan lokacin Arsenal tana ƙoƙarin ta miƙa sabon tayi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle kimanin kuɗi fam miliyan 70. A gabar da ake tunanin ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Newcastle za ta iya watsi da wannan yunƙurin da Arsenal za ta yi. Sai dai Arsenal ɗin na da ƙwarin gwiwa za ta iya kammala cinikayyar ɗan wasa Bruno Guimaraes a wannan bazara. Domin cewa Mikel Arteta ya matsa yana buƙatar ɗan wasan ya ga an kawo shi ƙungiyar. Hakan zai iya sa ɗan wasan ya kasance ya samu damar taka leda a filin wasa na Emirates matsayin ɗan wasan Arsenal. Haka zalika daga ɗan wasan mai shekaru 28 Konsa, ɗan asalin ƙasar Ingila, wanda Arsenal ɗin take nema tun kafin a kammala gasar cin kofin duniya. Rahotanni sun fito suna nuna cewa Arsenal ɗin tana shirin wajen miƙa tayi akan ɗan wasan wanda ya kai kimanin pound miliyan 30 zuwa 35. Sai dai ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Aston Villa da tsammanin ta shine tana buƙatar ta samu tayin da ya kai kimanin pound miliyan 60 kafin cefanar da ɗan wasan. Amma ana ganin Arsenal ka iya kammala cinikayya akan ɗan wasan kafin a rufe kasuwar cinikayya ta bana. Rahotanni ne suka fito daga can Sifaniya kan cewa Atletico Madrid tana duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Gabriel Martinelli da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kuma ana ganin Arsenal idan ta samu kyakkyawan tayin da take fata akan ɗan wasan, za ta iya cefar da shi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Rahotannin suka ƙara da cewa shi mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Diego Simeone, yana ƙaunar Gabriel Martinelli da kuma salon yadda zai bada gudunmawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wanda hakan ka iya sa cinikayya ta kammala ba tare da an sha wahala ba, duba da Arsenal.
Za ta iya cefar da ɗan wasan, musamman idan aka kawo tayin da take ganin ta gamsu da shi. Rahotanni ne suka fito daga mahukunta lafiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tare da bada tabbacin cewa ɗan wasa Frenkie de Jong ya samu rauni. Kuma wannan raunin ba zai ba shi damar kasancewa cikin tawagar da za a fara shirye-shiryen sabuwar kaka da shi ba. Sai dai babu wani tsayayyen lokacin da aka tabbatar da ɗan wasan zai murmure, amma Barcelona tana da ƙwarin gwiwar ganin cewa ɗan wasan zai dawo akan lokaci a gabar da ya kasance zai bada gudunmawa. Sai dai zuwa yanzu ɗan wasan zai ci gaba da yin jinya da kuma kulawa da zai ci gaba da samu daga mahukunta lafiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin samun murmurewa. Wani sabon rahoto ne ya fito a yammacin yau daga gidan rediyon Marca can Sifaniya. Real Madrid tana nan tana yunƙuri, tana shirye-shirye domin ganin ta miƙa tayi a hukumance karo na farko akan ɗan wasa Olise. Wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fatansa shine a wannan kakar, a wannan bazarar, su ga sun cefano ɗan wasan domin kawo shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa tasu ya ba su gudunmawa a kakar da za a shiga ta shekara ta 2026-2027. Bayern Munich har yanzu dai tana kan tsarinta na ba za ta sai da Olise ba, amma babu wani tayi a hukumance da aka mika na farko daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai dai rahotannin na yau suna nuna cewa Real Madrid tana nan tana yin shiri domin mika tayi karo na farko akan ɗan wasa Olise wajen ganin ta cefano shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Barcelona sun gabatar da ɗan wasa Adeyemi, kuma ɗan wasan ya nuna farin cikinsa da kasancewa cikakken kula. Sannan ya nuna cewa wannan lokaci ne da zai bada gudunmawa da haɗin kai domin ganin cewa an bujuro da ƙungiyar manyan nasarorin da su zama abin duba. Kuma ya ƙagu domin ya fara aiki ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick, ya kawo kyakkyawan sauyin da zai kasance a Spotify Camp Nou an samu mafarkin da ake so a cimma daga ɓangaren ɗan wasa. Damar rahotanni sun tabbatar da cewa Unai Emery shi ke da buƙatar Garnacho a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Kuma an gabatar da Garnacho ya tafi aro ne zuwa ƙungiyar da sharuɗin da ya kasance an gindaya, wanda idan aka cimma su za a siya ɗan wasan. Ma'ana dai akwai sharaɗi na siya wanda Manchester United ta gindaya akan ɗan wasa Garnacho zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Kuma zuwa yanzu zamu iya cewa bayan ɗan wasa Sancho, yanzu Garnacho shine wanda ya biyo bayansa daga Manchester United zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Kuma dama sun samu haɗaka ta wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wanda ya kasance abin duba daga Manchester United zuwa Chelsea sai kuma Aston Villa. Za dai mu jira mu gani haɗin Garnacho da Sancho a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da shi Unai Emery yake ganin akwai abin da zai iya mora daga ɓangaren 'yan wasa. Yau Manchester City suka gabatar da sabon ɗan wasan su Elliot Anderson. Ɗaya daga cikin 'yan wasan da ya kasance ya shiga cikin kundin jerin mafiya tsadar 'yan wasa a tarihin ƙwallon ƙafa da ma gasar cin kofin Premier. Amma ya kamata nuna mana wani kundi wanda zai kasance za mu iya magantuwa a kansa a teburin faɗin. Yanzu kenan da kammala cinikayyar ɗan wasa Elliot Anderson da kuma Morgan Rogers, ya zama cewa a Ingila an yi cinikayya a kaka guda wadda ta kasance mafiya tsada a tarihin ƙwallon ƙafa kuma suka shiga cikin kundin jeri. Yanzu idan muka ɗauko lissafin, Neymar shine ya kasance mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafa da aka cefar da shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa PSG. Sai Kylian Mbappe da aka siya 180, sannan akwai Usman Dembele da Barcelona ta siyo 148. Alexander Isak ya shiga cikin kundin, kada wani ya ce min Florian Wirtz, ana magana akan duniya ne a wannan lokacin. Morgan Rogers da Elliot Anderson sun buɗe wani babi a gasar cin kofin Premier banda duniya wanda suka kasance mafiya tsada idan aka ɗauko lissafi daga 'yan wasan da suke Premier kuma 'yan asalin ƙasar Ingila. Wannan zai zama abin duba a teburin faɗa kan da yanzu 'yan wasa ke yin tsada, sai ya kasance ina ne dalilin. To amma fa according to Transfer Market, ga 'yan wasan da yanzu suka fi kowa daraja a kasuwar cinikayya ta duniya. Dan wasa Erling Haaland da Lamine Yamal suke tafiya akan kimanin kuɗi euro miliyan 220. Sai dan wasa Kylian Mbappe mai 200, Olise shi ke da 170, Jude yake da 160. Pedri ne yake a gurbi na biyar da darajar da ta kai kimanin kuɗi euro miliyan 150. Dan wasa Vinicius Junior, Vitinha, Kwara har ma da João Neves su ne suka kasance a matsayin da suke da kimanin darajar euro miliyan 140 40 a kasuwar cinikayya. Shin cikin wannan jerin wani ɗan wasa ne kake ganin darajarsa ta faka? Mu haɗe a comment section.